بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, Allah madaukan sarki, wanda ya kawo mu a wannan lokaci. Ba mu tsammani za mu kai wanga lokaci ba, ba don ganin daman sa ba. Sa'annan kuma mu yi salati masu dimbin yawa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa waɗanda suka bi tafarkinsa. Kuma a salati masu dimbin yawa su tabbata bisa ga sahabbansa duka baki ɗaya salkakakku, tun daga babbansu Sayyidina Abubakar har zuwa ƙarshen wato sahabi. Muna roƙon Allah a salati su tabbata bisa ga mu'minai duka baki ɗaya har ya zo ya kai kanmu. Muna roƙon Allah ya sa mun dace, kuma Allah ya muna katari da alkhairi, kuma Allah ya karɓa mana. Muna yi ma jama'a duka baki ɗaya sallama ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, mun zo wanga lokaci za mu tunasar da kawunanmu da nasihohin da malamai suka kasance suna mana yau da kullum. Wato abin da muke so mu tunasar da kawunanmu kuma mu kara ma kawunanmu shine al'akida. To akida ita ce tauhidi duka baki ɗaya. Kuma tauhidi shine kiran da manzannai tun daga farkonsu har ƙarshensu, Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka kira mutane zuwa ga shi. Wato akida shine tauhidi duka baki ɗaya, shine a kadaita Allah madaukan sarki da bauta ba tare da an masa kishiya ba. To wannan lokaci za mu yi amfani da littafi wanda aka ce masa Qurratu Uyun al-Muwahhidin. Wanga littafi taliki ne na littafin Kitabut Tauhid. Kuma wanda ya wallafa wannan littafi shine al-alim al-allama al-Sheikh Abdurrahman bin Hussein bin Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wato mai sunan littafi kenan wanda ya wallafa wannan littafi. Allah ya muna katari, abin da da mu faɗi zai dace da abin da Allah madaukan sarki da manzonsa suke son. Allah ya muna katari. Kuma abin da za mu faɗi na kuskure, muna rokan Allah ya ɗauka mana. To jama'a, kamar yadda muka gabatar cewa za mu yi zance ne game da tauhid. Kuma abin da ake nufi da tauhidi shine tauhidul ibada, ma'ana kadaitawa Allah da bauta ba tare da an masa kishiya ba. Tauhidi kenan na istilahi. Amma idan muka koma da shi a cikin lugan ta Larabci, sai ya ce min wahada yuwahhidu tauhidan. Ma'ana ya kadaita, yana kadaitawa, tauhidan, kadaitawa. Ma'ana mutum ya keɓe wani abu ba tare da ya yi masa kishiya ba. Wannan ake ce ma tauhid. Amma idan muka zo ta ɓangaren tauhid istilahi, sai mu ce wa ifradullahi bil ibada. Ma'ana a kadaita Allah madaukan sarki da bauta. Wannan ake ce ma tauhid. Tauhid kenan. Kuma ibada, menene ake nufi da ibada? Kuma kafin mu arrafa al'ibada, sai mu ce wa kullu rasulin yaftatihu da'awatahu liqaumihi bi hadha tauhid. Kowane manzo Manzannin da suka shude gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkansu kiran da suka yi zuwa ga Allah madaukan sarki shine kadaitawa Allah da bauta ba tare da an masa kishiya ba. Allah madaukan sarki ya yi muna magana a cikin Kur'aninsa mai girma, yana karfafa muna, yana kafa muna hujja da ke gwada kaman manzannai duka baki daya da annabawa duk da sun ka zo sun kira mutane zuwa ga bautan Allah shi kadai. Kur'ani ya ce, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula." Lalle mu su Allah, in ji Allah madaukan sarki, mun aika zuwa ga kowace al'umma manzo. Ani ibudullah, ba don komai ba ne, sabida su bautaci Allah madaukan sarki. Washtanibu tagut, sa'annan kuma su nisantar da ka'unansu daga barin bautan gumaka. Wattagut, kamar yadda malamai suka ba da bayanin abin da ake nufi da tagut, kullu ma ubida min dunillah wa huwa rad. Dukkan abin da aka bautace shi kuma bayan Allah, wa huwa rad, kuma ya yadda cewa ya karba wannan bauta. Amma in dai bai yarda ba fa, ai shi ba ce masa tagut, ko ya aka bautata masa. In ba haka ba, an yi bautan Annabi Isa, aka yi bautan Uzair, amma duk ba su yadda ba. So shi sunan ba ce musu tawagit, ba ce musu tawagit. Qur'ani ya ce mana, "Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun, wala ya'murakum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba, aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun." Allah madaukan sarki ya ce mana, bai taba kasance ba, bai yiwuwa a ce mutum dan Adam, Allah ya bashi hikima, ya bashi manzanci, ko ya bashi littafi, sai ya zo ya tara mutane ya ce da su, "Ya ku mutane, ku bautace ni, ni ku bautace ni." Babu wani ba annabin da ya taba yin wannan. Bai yiwuwa Allah ya aiko da manzo ko kuwa wani mutum ya fito ya ce, "Ni ba annabe ne, an bani littafi, an bani wato littafi, an bani annabci, amma ba na umurtan ku da yin bautan kowa sai dai gare ni." A'a. Kuma bai yiwuwa ya umurce mutane ya ce musu, "Ku zo ku yi mini bauta, ku bautace ni," sai dai ya ce musu kaman, "Ku zamo masu bautan Allah madaukan sarki." Isa a takaice kiran da manzannai duka baki daya, abinda suka zo suka fada ma mutanensu shine su bautace Allah, kiran wato tauhidi sun kai. To me yasa Allah madaukan sarki ya halice mu? Menene sanadiyan halittar mu? Allah ya halice mu ne domin mu yi masa bauta. Qur'ani ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci aljannu da mutane don komai ba, face su yi mini bauta, in ji Allah madaukan sarki. Qur'ani ya ce, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut." An i'budu Allah wal ibada. Kamar yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya arrafa Al'ibada, ma'ana bauta, menene aka yi nufi da bauta? Shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal al-batina wal zahira. Dukkan abinda Allah madaukan sarki ke son kuma ya yadda da shi, min al-aqwal, na daga cikin zattutuka, wal a'mal, sa'annan kuma na daga cikin ayyuka, albatina, waɗanda suka buya, wa zahira, sa'annan kuma waɗanda suka bayyana. Isa duk abin da mutum zai aikata wanda yake yaddan Allah na kai kuma yana so, ana ce masa bauta. Sau shi sallah ta zamo bauta saboda Allah madaukan sarki ya umurce mu da yinta, mu sayar da sallah. Qur'ani ya ce wa aqimus sala wa atuz zaka, ku sayar da sallah kuma ku ba da zakka, domin Allah yana son kuma yaddansa na kai. Hakanan kuma kowane aiki mutum da yi da yake Allah madaukan sarki yana son shi kuma yaddansa na kai, ana ce masa bauta. Hatta ko magana mutum za ka yi wanda yake Allah madaukan sarki na so kuma yaddansa na kai, ana ce masa bauta. Isa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ismun jami'un, suna ne wanda yake ya kumshi duk abinda Allah madaukan sarki yake so kuma yaddansa na kai, na daga cikin zattuttuka ko kuwa ayyuka ne waɗanda yake a boye ko kuwa a fili suke. Ayyuka wanda Allah madaukan sarki ke so kuma a boye suke ko kuwa a bayyane, wannan ake ce ma bauta. Isa cewa Allah madaukan sarki ya yi halittanmu domin mu bautace shi, wannan aya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wannan aya ta nuna cewa Allah madaukan sarki shine wanda ya yi halitta domin hikima mai girma. Wa hiya al-qiyam wal qiyam bima wajaba alaihim min ibadatihi wahda wa yatruku ibadatu ma siwa. Allah ya yi halittanmu ne domin mu tashi mu bautace shi. Wajibin da ke kanmu shine mu bautace shi Allah madaukin sarki shi kadai, kuma mu bar duk abin da ake bautansa koma bayan Allah madaukin sarki. Na farko a cikin wanga aya shine halittan da Allah madaukan sarki yayi mabayinsa. Ma'ana Allah ne mahalicci halittu duka baki daya, shine na farko. Na biyu shine a bautace shi shi kadai ba tare da an masa kishiya ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hawayo yana cikin magana yana ce mana al'ibada ismun yajma'u kamalul hubb lillahi wa nihayatihi. Wato idan aka ce ibada, ana nufi da ita suna ne wanda yake ya kumshi, yana tattara kamalul hubb, dukkan soyayyan Allah madaukan sarki, wa nihayatuhu, sa'annan kuma karshensa, wa kamalul dhul, ma'ana mutum ya nuna au duk abin da Allah madaukan sarki ke so tun daga farkon wannan abin har zuwa karshensa. Wa kamalul dhul, sa'annan kuma mutum ya cika kankan da kai, wa nihayati kamalul dhul lillah, mutum ya kankan da kansa, ya kawo kansa kasa, ya kankan da kansa da bautan Allah madaukan sarki, ya bautaci Allah, ya mai da kansa shi ba kowa bane.
Ya yi ma Allah tawali'i. Falhubb al-khali an dhul wa dhul al-khali an hubb la yakunu ibada. Isa dukkan son da mutum zai yi wanda yake yana karo da kankan da kai, ba shi tare da kankan da kai, wa dhul al-khali anil hubb, sa'annan kuma kankan da kan da ba shi nan tare da son, la yakunu ibada, bai yiwuwa ya zamo ibada. Wa innamal ibadatu ma yajma'u kamal al-amrayn. Al-ibada shine abin da ke hada abin da Allah madaukan sarki ke so da kuma mutum ya doki kankan da kai yayi bautan Allah da shi, wannan ake ce ma ibada. Wa qala aidan wa amma ma khuliqu lahu min mahabbati Allah ta'ala wa ridah fa huwa iradatuhu ad-diniyya. Isa abinda Allah madaukan sarki yayi halittan mutum domin shi, to shine makasudi, shine abinda Allah madaukan sarki yake so na addinin musulunci. Falidhalika mazkur fi qawli ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Isa ya kamata mutum ka san menene sanadiyan zuwanka gidan duniya. Ya kamata ka san Allah madaukan sarki. Sai ya ci gaba, malam ya ci gaba da magana, yana mai ce mana wa qawluhu wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Yukhbiru ta'ala annahu ba'atha fi kulli qarnin wa ta'ifa. Allah madaukan sarki ya aika a cikin kowane jama'a, kowane al'umma, kowace al'umma Allah madaukan sarki ya aika manzo zuwa gare su, yad'uhum ila ibadatillah, yana kiransu zuwa ga bautan Allah madaukan sarki wahdahu, shi kadai, wa yanhahum an ibadati ma zayyana lahum ash-shaytan. Sa'annan kuma ba annabin nan ko ma'aiki ya bayyana musu don abin da shaidan ya ƙawata musu na daga bautan wani abu koma bayan Allah. Kowane manzo, kowane ma'aiki, aikin da ya zo ya yi kenan. Sa'annan kuma ya bayyana musu abin da shaidan ya shigar da mutane zuwa ga bautansa koma bayan Allah madaukan sarki. Faminhum man hada Allah, a cikinsu aka samu waɗanda Allah ya shiryar da su. Faminhum man hada Allah, ay wahada Allah ta'ala bil ibada wa ata'a rusula. Ba kowa ya karba kiran annabawa ba, ba kowa ya karba kiran manzannai ba. Cikinsu aka samu waɗanda suka shiryu, a cikinsu kuma aka samu waɗanda suka bata. Allah kiyaye. Kuma aiko wanda Allah madaukan sarki ya yi na manzannai da annabawa, wannan hujja ne saboda wata rana, wato a ranar tashin kiyama, mutane kar su samu abin faɗi. Rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Allah madaukan sarki ya ce rusulan mubashirina wa munzirin, manzannai da Allah madaukan sarki ya aiko su sun zo ne su bashara ma mutane, su nuna wa mutane hanya na ƙwarai. Idan mutum ka aikata aiki kaza, kana da bushara, kana da aljannan da Allah zai maka. Hakanan kuma idan mutum ka bijirewa Allah, ka kau da kai, ka butulce wa Allah madaukan sarki, ka kafurce wa Allah madaukan sarki, to kana da wuta, Allah kiyaye. Saboda kada mutum ya zo ranar tashin kiyama ya samu hujja, ya saya yana mai cewa Da a ce an aiko muna da manzannai, an aiko muna da masu wa'azi, an aiko muna da kaza, da mun shiryu. A'a, kada mutum ya zo ya samu wannan hujja. Kuma ranar tashin kiyama Allah madaukan sarki manzannai duk Allah ya tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka aiko musu manzannai, ma'ana al'ummomin da suka shuɗe tare da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu an tambaye mu. Al'ummomin duka baki ɗaya an tambaye kowa. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, tabbas za mu tambaye waɗanda aka aiko musu da manzannai. Wala nas'alanna al-mursalin, haka nan kuma za mu tambaye manzannai. Shin ku nan da aka aiko muku da manzannai kun karba abin da manzannai suka zo da shi, ko kun ki karba? Haka nan kuma Allah madaukan sarki dai tambayi manzannai. Shin ku manzannai kun idar da wajibin nan da aka baku ku kawo ma al'ummominku, ko ba ku idar da shi ba? Ku kuma da aka kawo muku wannan amana kun karba da hannu biyu, ko kun bi wani abin duniya mai karewa? Ashe in an tambayi manzannai, ashe kowane malami kuma an tambaye shi. Ma'aiki sira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkanku masu kiwo ne, kuma kowane mai kiwo sai an yi masa hisabi, an yi masa tambayoyi, an yi masa tambayoyi. Shin abin da Allah ya baka, ya wato abin da ka reni a yayin da kake gidan duniya, shin ka idar da wajibin da ke kanka, ka ba wannan abin reno, ya ka rene shi? Allah madaukan sarki ya maka tambayoyi. Domin Allah wai bai bar manzanninsa ba, dukkansu ya tambaye su. Isa kiran da manzannai suka zo suka yi ma al'ummominsu, kiran la ilaha illallah ne, shine a bautace Allah madaukan sarki shi kaɗai ba tare da an masa kishiya ba. Amma cikinsu aka samu waɗanda suka shiryu, wa minhum man haqqat alaihi dalala, haka nan kuma aka samu wasu cikinsu suka yi mai, suka ki karban tauhidi. Fa ashraka ma Allah ghaira bi ibadati, sai suka bautaci wani, suka hada wani da Allah a cikin bauta, saboda sun ki su karba gaskiya wurin wato manzanninsu. Walam yaqbal hudallahi allazi ja'at bihi rusul, domin sun bijire wa Allah, suka butulce wa Allah madaukan sarki, sai suka ki karban hakkin nan da au gaskiya ko kuwa shiriyan da manzannai suka zo da shi. Kama qala ta'ala, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah madaukan sarki ya ce, wai ba mu aiko wato manzannai gabaninka, illa nuhi, sai dai mun musu wahayi, wahayi muka yi musu, illa nuhi ilaihi, kowane manzo muka aika sai mun masa wahayi cewa annahu la ilaha illa ana fa'budun, sai dai mun masa wahayi cewa ya gaya ma mutanensa, al'ummansa, cewa babu wani abin bauta na gaskiya face ni Allah madaukan sarki, ni kaɗai kamata a yi ma bauta, in ji Allah madaukan sarki. Wa hadha tauhid alladhi khuliqu lahu wa du'u ilayhi. Isa wannan shine tauhid wanda Allah madaukan sarki yayi halittan mutane, ya halicce su saboda shi. Wa du'u ilayhi, sa'annan kuma aka kira su zuwa ga wannan tauhid. Huwa tauhidul ilahiyya. Wa huwa tauhid al-ilahiyya, yani tauhidul uluhiyya, tauhid al-qasd wa talab. Shine tauhid wanda yake shine tauhidin nan da kafurai Makka ba su yadda da shi ba, amma sun yadda da tauhidin rububiyya.
Amma tauhid al'uluhiyya sun ki su yadda da shi, domin wannan yana kore gumaka duka baki ɗaya, yana karyata gumakan duka baki ɗaya, sai suka ki. Amma tauhidin rububiyya sun yi, wa qad aqarru bihi kuffar Makka ولم يدخلهم في الإسلام. Amma cewa sun yarda da tauhidin rububiyya shine tauhidullahi bi af'ali subhanahu wa ta'ala. Tauhidin nan da suka yarda da shi cewa Allah ne mahalicci sammai bakwai da kasai bakwai, hakanan kuma Allah shi ya yi halittan kowa da komar. Kafirai Makka sun yarda da wannan, amma wannan tauhidin rububiyya bai shigar da su musulunci ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sun kasance idan aka ce musu la ilaha illallah, domin Larabawa suna fahimta la ilaha illallah, kuma wa ya'rifuna muqtadaha, sun san la ilaha illallah, sa'annan kuma sun san duk abinda au dukkan abinda la ilaha illallah ta kumshi, abinda la ilaha illallah ke tare da shi. Kafirai Makka sun sani, domin la ilaha illallah akwai rukunoni guda biyu. La ilaha annafi, yana kore dukkan abin da ake bautansa, babu wani abin bauta. Sa'annan kuma illallah shine al-ithbat, a tabbatar da bautan Allah madaukan sarki bayan an kori duk abin da aka yi masa bauta, babu wani abin bauta. La ilaha kenan, ma'ana annafyu, nafyul ubudiyya. Sa'annan kuma illallah isa yake bai dace mutum ko da wani fira ko kuwa wani zance, mutum kana wani zance sai ka ce la ilaha, la la, bai dace ba. A shar'ance bai dace mutum ya faɗi la ilaha ya sai wurin nan, ya kamata ka cika illallah. In ka ce la ilaha, ma'ana kana kori kaki babu wani abin bauta, har da Allah ka sa shi ciki kenan. Amma sai dai ka cika illallah, face Allah madaukan sarki. La ilaha, babu wani abin bauta, illallah, face Allah madaukan sarki. To lokacin ka cika. Isa rukuni guda biyu ne, annafiyu wal ithbat. Kana kin, kana tabbatarwa. Ma'ana la ilaha illallah kenan. Kuma la ilaha illallah kalima ce tana da, wato kalima ce sai mu ce shafi ne, yana da hakora. Kuma hakoran la ilaha illallah su ne abin da ya kumshi sallah, zakka, azumin Ramadana da kuma hajj wanda Allah ya masa yalwa, ya masa wadata, da duk abin da Allah madaukan sarki yake so. Bai yiwuwa imanin mutum ya karu sai dai ya tabbatar da kalimar la ilaha illallah. Wa ya'malu bi muqtadaha, yana aikata duk abin da la ilaha illallah ya umurce sa da yinsa, da duk abin da la ilaha illallah ta hane sa da yinsa. Wannan shi aka ce ma imani. Idan mutum ya tashi da yin aiki da la ilaha illallah, kenan ya zama mu'mini kenan. Amma da zarar ya faɗi la ilaha illallah amma baya tabbatar da dokan la ilaha illallah, dun banza ne. Shehu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah da zai ba mu bayanin al'iman sai ya ce al'iman fi khamsatu nunat. Imani yana cikin nuni guda guda biyar ne. Na farko shine alqaul bil lisan, mutum ya faɗi la ilaha illallah da alshinsa. Wa tasdiqu bil jinan, sa'annan kuma bayan ka faɗi wannan kalima, at-tasdiqu bil jinan, zuciyanka ya yadda, ya zama da yana cikin zuciyanka, ba dai ka faɗi shi ka bari ya fito kan alshinka amma baka yadda da shi ba. A'a, ya kamata bayan ka faɗi Ka yarda da shi. Wal amalu bil arkan, bayan ka faɗi kuma ka yarda da shi, sai ka tashi da yin aiki, ka aikata. Imani, idan mutum ka faɗi da bakinka kuma zuciyanka ya yarda da shi, zuciyanka ya nasu da shi, zuciyanka ya karɓa abin da ya fito kan alshinka. Wal amal bil arkan, ya kamata ka tashi ka yi aiki. Yin aikin nan shine sallah, ba da zakka, azumin Ramadan, aikin hajji, kana aikata ayyuka na alkhairi, kana tabbatar da dokan Allah madaukan sarki, kana aikata duk abin da Allah madaukan sarki ya umurce ka da yinsa, sai ka hannu da duk abin da Allah da manzansa suka hana ka da yinsa. To wannan ake ce ma imani, ka yi aiki da gangan jiki. Yazidu bi ta'atir Rahman, imanin nan yana karuwa da biyayyan Allah madaukan sarki. Wa yankusu bi ta'ati shaitan aw bi ma'siyatir Rahman, sa'annan kuma imanin mutum yana ragewa da biyayyan shaidan. Domin abu biyu ne, in ma a same ka a cikin jama'a Allah madaukan sarki, ala inna hizbullahi humul muflihun, domin jama'a Allah madaukan sarki su ne waɗanda suka huta, su ne muflihun, su ne waɗanda za su samu rabo a ranar tashin kiyama, da su shiga kakashin yaddan Allah madaukan sarki, su samu hutu, lafiya, zaman limana, alhamdulillah. Amma ala inna hizba shaitani humul khasirun, amma jama'an shaidan su ne waɗanda za su yi hasara a ranar tashin kiyama. Yazidu bi ta'atir Rahman wa yanqus bi ma'siyatir Rahman aw wa yanqus bi ta'ati shaitan. Imani kenan yana karuwa da biyayyan Allah madaukan sarki, sa'annan kuma yana ragewa da sabon Allah, ko kuwa yana ragewa da biyayyan shaidan. Domin a duk inda aka samu Allah bai kamata a samu shaidan wurin. In kuwa an samu shaidan cikin wani abu, to ka san ba Allah madaukan sarki wurin nan. Isa mutum kana da zabi guda biyu, in ma ka bi jama'a Allah madaukan sarki ka shiryu, ko kuwa ka bi jama'an shaitan ka bacci. Allah ya tarshe mu. Isa tauhidul rububiyya wa tauhidul al-asma was sifat wa tauhidul af'al fa huwa tauhidul ilm wal i'tiqad. Tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya da tauhid al-asma was sifat, wannan tauhidi na ilimi ne. Ma'ana ka san Allah madaukan sarki shine wato shine mahalicci, shine wanda ya halitta. Tauhidul rububiyya kenan. Shine wanda ya yi halittan sammai bakwai, wanda ya yi halittan wato kasai bakwai, hakanan kuma ya yi halittan mutane da aljannu duka baki ɗaya. Shine mahalicci dukkan halittun da muke gani a nan gidan duniya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, mahaliccin mala'iku da sauransu. Wal i'tiqad wa aktharu al-umam qad aqarru bihi. Mutum ya yi itikadi haka nan, ma'ana ya yadda cewa Allah madaukan sarki shine mahalicci. Amma yawa yawan al'ummomin da suka shude qad aqarru bihi lillah, sun yadda kaman Allah madaukan sarki shine wanda yayi halitta, kuma sun yadda da tauhidul asma was sifat. Mutum ka san su Allah madaukan sarki yana da sunanaki, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah madaukan sarki yana da sunaye, hakanan kuma yana da siffofi. Amma yaya siffofin Allah madaukan sarki suke, wannan ba mu sani ba. Yaliqu bi jalalihi wa azamatihi subhana, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah madaukan sarki ba kamanta shi da wani halitta, amma shi Mai ji ne kuma mai gani. توحيد الأسماء والصفات هو توحيد الله، هو إثبات ما أثبت الله به نفسه أو ووصف به نفسه أو وصفه رسوله صلى الله عليه وسلم بدون تأويل ولا تشبيه ولا تمثيل ولا تعطيل. توحيد الأسماء والصفات shine kadaitawan Allah madaukan sarki da sunayensa wanda ya tabbatar makansa da kuma wanda ya sifanta makansa, au sunayen nan da manzansa sallallahu alaihi wasallama ya kiraye sa da su. Hakanan kuma siffofin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta Allah madaukan sarki da su. Biduni ta'wil, ba tare da mutum ka zo kana so ka fasarta sunan Allah madaukan sarki ko ka fasarta wato siffan Allah madaukan sarki. Wala tashbih, bai dace ka doki siffan Allah ko kuwa sunan Allah ka kamanta da sunan wani halitta, ko kuwa siffan Allah ka siffanta Allah da halittunsa, bai dace ba. Au ka siffanta shi da wani halitta wanda yake halitta ne, amma Allah mahalicci. Idan aka ce Allahu Sami', na'am, Allahu Sami', Allah yana ji. Allahu Basir, Allah mai gani ne. Amma ganin Allah da jin Allah ba kamar irin na wato halitta ba. Qur'ani ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah madaukan sarki ba kamanta shi, bai yi kama da wani abu ba. Allah ya sifanta kansa a cikin suratul Ikhlas, yace qul huwallahu ahad. Ya kai manzo, Allah kai gaya ma manzonsa haka nan. Qul huwallahu ahad, gaya musu Allah madaukan sarki shi kada ne. Idan Balarabe ya ce wahid, tabbas akwai thani au akwai ithnain au ithnan. Amma da zaran Balarabe ya ce al-ahad, to al-ahad baya da mai bi masa. Ka ce al-ahad ithnan, a'a, ba kidaya kanan, sai da ce wahid. Da Qur'ani zai yi mana magana sai ya ce qul huwallahu ahad, gaya musu ya kai manzo, Allah ke gaya ma manzonsa, wai gaya ma kafurai Makka, huwallahu ahad, shine Allah madaukan sarki. Al-ahad, Allah wanda yake shi kada baya da nabiyunsa. Allahu samad, Allah madaukan sarki wanda yake as-samad, huwa allazi yarji'u ilayhi khala'iquhu bihawaijihim, shine wanda halittu duka baki da suke gudu suna koma wurin shi suna neman biyan bukatunsu. As-samad kenan, suna neman biyan bukatunsu. Idan suna neman biyan bukatu su, sai dai su koma ga Allah madaukan sarki, domin sun san shi ne wanda ya fi cancanta ya biya musu bukatunsu, sai su koma wurinsu, su koma wurin shi. As-samad kenan. Lam yalid, Allah yana ba mu labari cewa lam yalid, bai haifu ba, walam yulad, haka nan kuma ba haife shi ba. Kowane dan adam, kowane mutum, kowane wato kowane mutum, kowane aljan, kowane wato duk an haife mu ne. Babu wanda zai buga kirji ya ce kaman shi ba haife shi ba. Amma na daga cikin siffofin Allah lam yalid, bai haifu ba, walam yulad, sa'annan kuma ba haife shi ba, walam yakun lahu kufuwan ahad. Sa'annan kuma Allah madaukan sarki baya da abin da ya kama da shi. Walam yakun lahu kufuwan ay nadhir. Allah madaukan sarki baya da abin da ya kama da shi. Kowane dan adam in ka gan shi wani wuri, In ka ga wanda ya kama da shi, za ka iya ka tuna da shi, ka ce wane ko wance ta yi kama da wance kaza, ko wane ya yi kama da wane kaza, amma ba Allah ba. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah madaukan sarki ba kamanta shi da wani abu, bai yi kama da kowa ba, bai yi kama da komar ba. Allah madaukan sarki ya fi ƙarfi wato a kamanta shi da wani abu. Amma tauhidul ilahiyya fa aktharuhum qad jahadu. Tauhidul uluhiyya, kafirai Makka sun yi gaddama da wannan. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sun kasance idan aka ce musu ku zo ku bautace Allah shi kada, yastakbirun, sai kaga suna girman kai, har suna ce wai shin Muhammadu, Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kira hakan. Isa ya tattara gumakanmu duka, a ja'ala alihatan ilahan wahida, cewa mu zo mu bautaci Allahnsa. Shin yana nufi gumakan nan da muka kasance muna, wato kakanninmu sun kasance suna bautansu, dukkansu karya ne? A wannan abin da Muhammad ya zo muna da shi abin ban mamaki ne, mu ba mu taba jin wannan ba. To haka suka kasance suna yi. Annabi Hud alayhi salam, a yayin da ya kiraye mutanensa, kiran da ya yi musu, ya ce musu ani ibudullah malakum min ilahin ghairu, ku bautaci Allah madaukan sarki domin ba ku da wani abin bauta na gaskiya in ba Allah madaukan sarki ba. Amma jawabin da ya fito bakin su, qalu aji'tana lina'budallaha wahda, shin ka zo muna domin mu bautaci Allah shi kadai, ba ta wato sai kar mu bautaci wani, sai mu kebe Allah madaukan sarki da bauta. Abin da kake nufi da shi kenan. Wa qala mushriku Quraish, haka nan kuma mushrikai Makka, kafurai Makka, su kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su zuwa ga bautan Allah shi kadai, a ta Allah da bauta, sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, shin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shanya abin bauta guda kawar? Inna hadha la shay'un ujab. Amma abinda Muhammad ya zo muna da shi, wannan abu ne wanda yake yana da ban mamaki, ba mu yarda da wannan magana ba, in ji kafirai Makka. Wa hadhihi al-aya wa hiya qawluhu ta'ala ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت تبين معنى الآية قبلها. Ayoyin da muka karanta, wanga aya walaqad ba'athna fi kulli ummatin, mun kira Annabi Dawud da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa dai, ba mu yi mu kididdiga su dukkan su. Wai walaqad ba'athna fi kulli ummatin, tabbas mun aika a cikin kowace al'umma manzo, ani ibudullah. Ba abinda manzannai su suka faɗi musu sai dai su ce musu ani ibudullah, ku bautaci Allah madaukan sarki, ku kadaita Allah da bauta ba tare da kun masa kishiya ba, ka ku yi masa tarayya. Wajtanibu taghut, sa'annan kuma ku nisanci dukkan abin da ake bautansa kuma ya yadda a bautace shi. Taghut kenan. Kullu ma ubida min dunillah wa huwa rad, dukkan abin da aka bautace shi kuma ya yadda wai a yi masa bauta, wannan aka ce taghut. وكذلك الآيات بعدها، وأن المراد بالعبادة التي خلقوا لها هي العبادة الخالصة التي لم يلبسها الشرك بعبادة شيء سوى الله كائنا ما كان. Wato abin da ake nufi da bauta shine dukkan abin da za ka yi yaddan Allah yana kai, shine al'ibada khalisa. Ka salkaka niyyanka, Ka kyautata ayyukanka, ka tabbatar Allah da manzonsa suna son sa'an nan ka yi. A nan wasu mutane ke karo da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce musu ga abin da ya kamata a yi, abin da kuke yin ga bai dace ba, bai dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce, to zagin Allah muke yi ne? Zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam muke yi ne? A'a, ba mu ce wannan ba. Amma Qur'ani ya tabbatar muna cewa duk abin da Annabi ya zo muna da shi mu karba da hannu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya gabatar ya ce, kul in kuntum tuhibbuna Allah. Qur'ani ya yi magana da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai manzo gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance masu son Allah ne, fattabi'uni, ku bi ni manzonku, yuhibbukum Allah. In dai kun bi ni, to manzon ni manzonku, Allah madaukan sarki dai so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sa'annan kuma zai gafarta muku zunubanku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi, Alqur'ani ya fadi da alshin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun Qur'ani ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzonsa. Wa ma atakum ar-rasul fakhudhuhu, dukkan abinda manzo ya zo muku da shi ku karba da hannu biyu. Wa ma nahakum anhu fantahu, sa'annan kuma duk abin da ya hana ku da yinsa ku hannu. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab. Allah madaukan sarki ikabinsa, jan kunninsa yana da sanani. Isa abinda Allah madaukan sarki da manzonsa suka shanya mana, suka nuna muna mu yi, shine abin da ya kamata mu yi. Komi kyawun shi, domin alkiyama idan mutum ya zo da irin aikin Annabi 70, in dai bai dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muna da shi, dukka ba za a yi aiki da shi ba. Wata rana ma'aikin Allah sira da aminci Allah tabbata gare shi yana zaune tare da sahabbansa, sai ya ce da su, kullukum tadkhuluna aljanna, ku duka kun shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda yake. Faqila man ya aba ya rasulullah, ya rasulullah. Sai ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zai ki shigan aljanna, wane ne baya son shigan aljanna ya kai manzo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata'ani, wanda ya bi ni, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mini, ya bijire ni, ya kauda kai, ya ki karba abinda na zo da shi, ya saba hanyar da na zo da shi, faqad aba, tabbas ya ki shigan aljanna kenan. Isa kamata ne mutum ka yi wa Allah madaukan sarki biyayya, ka salkaka ayyukanka, ka tabbatar Allah madaukan sarki na so, kuma ka hada shi da dukkan abin da ke tare da shirk, ma'ana ka yi tarayya da Allah madaukan sarki, ka hada wani da Allah, domin bai yiwuwa a karba ayyukan mutum sai dai wanda ya nisantar da abin da ake bautansa kuma bayan Allah. Sa ina ji inda za mu takaita magananmu na yau kenan. Allah ya sa abin da muka faɗi ya yi daidai da abin da Allah ke so, kuma Allah ya muna katari. Abin da muka faɗi na kuskure Allah ya gafarta muna. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad.